Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da 'yan uwa musulmai, inda za ku ji wani shiri na musamman inda aka gudanar da sallah a ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Da haka 'yan uwa, bari mu yi ma Annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaitu ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yan uwa, muna yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum jama'a baki ɗaya. Yau duk faɗin ƙasar Nijar musulmai na cikin farin ciki, suna cikin bikin sallar Idi. An gudanar da sallar Idi cikin kwanciyar hankali a masallatayya da kuma filayen da aka keɓe na musamman domin gudanar da wannan sallah, tun daga Yamai, Maradi, Agadez, Zinder, Tillaberi, Dosso, Zinder da kuma sauran garurukan da ban ambata ba. Yan uwa, ku sani limamai sun tunatarwa jama'a muhimmancin godiya ga Allah da tausayi ga mabukata da kuma ƙarfafa zumunci ga yan uwa. Yara cikin sabbin kayan sallah, manya suna musabaka. Duk wannan alama ce ta soyayya da haɗin kai da kuma sallah ke kawowa a kowace shekara. Da haka yan uwa, ku sani bayan sallah mutane da yawa sun kai ziyara ga iyaye da dangi domin su rabawa yan uwa buƙatar abin da suke da shi. Ku sani cewa wannan sallah ba komai ba ce, wannan sallah ce wadda take sa duk wani abin da yake tsakanin mai yan uwa na a gaba da kuma rashin fahimtar juna duka mu maida shi kote, a je a ziyarci yan uwa ba dan kwai ba. Wannan shine ainihin ruhin sallar Idi, raba abin da muke da shi ga mabukata domin share ma mabukata hawayen da yake zuba a cikin idanuwansu. A yayin da muke cikin wannan murna to yan uwa, ba za mu mance ba da jarumanmu, sojojinmu da suke sintiri a cikin filayen daga, ba don komi ba suka fuskanci wannan zafi da haɗari domin mu mu samu damar yin sallah, domin mu gudanar da wannan sallah cikin kwanciyar hankali. Hakan ya ba su dama suka sadaukar da nasu rayuwa, suka bar iyalan nasu ba tare da uba ɗa ya ga uban shi ba a yayin da ake gudanar da wannan sallah. Da haka abin da muke so da yan uwa, mu miƙa addu'an mu baki ɗaya zuwa ga waɗannan jami'an tsaro. Allah Ubangiji ya maido su wajen iyalansu lafiya. Allah Ubangiji kuma ya ba su abin da duka suke buƙata na alkhairi duniya da lahira. Allah ya saka musu da abin da ake ce ma gidan aljanna firdausi. Wannan mutane ne wanda suka sadaukar da nasu rayuwa, suka sadaukar da nasu jin daɗin, suka sadaukar da jin daɗin iyalansu da na iyayensu ba don komi ba domin su ba mu kariya. Da haka bin ga wani irin abu za ka iya yi ba domin ka ce ka biya waɗannan mutane domin ba su haƙƙinsu. Da haka muna jinjina ma sojawanmu, muna jinjina musu. Daga ƙarshe kuma muna miƙa mu tamu sabuwar barka da sallah, wato zuwa ga musulman duniyar Niger, zuwa ga musulman duniya baki ɗaya da kuma al'umman musulmi na Niger. Muna miƙa barkanmu da sallah zuwa gare ku da fatan ayi sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya. Kar ku mance, wannan labari kuna samun shi ne, wannan barka da sallah kuna samun ta ne daga wannan tasha ta mai albarka wadda ake cewa Sahafi Hausa Niger TV 24, wanda yake zo muku akan YouTube, wanda yake kawo muku labarai, ingantattun labarai wanda babu wani fargaba a cikin su, babu wani duke-duke a cikin su, babu wani labaran kamzon kurege a cikin su. Wannan tasha ta ku ce, tana kawo muku labarai masu inganci, masu faɗatarwa, masu tunatar da ku, masu ƙara muku hazaƙa bisa kan abin da kuke. Don haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wannan dama ce za ku iya danna alamar ƙararrawa, haka za ta iya ba ku dama duk lokacin da muka saki makamancin irin waɗannan labarai za su faɗa kai tsaye akan afatin wayanku. Da haka ni naku Ismail nake ce ma 'yan uwa, salamu alaikum.
Sahafi Niger Hausa 24.